Bayi zakka don ya biya, ko za a biya masa da kuɗin zakka? Jama'a, muna gani? To, amma mutumin da ya ce shi ya ga duniyar nan yanzu sai da kuɗi mai yawa, ya ce a bashi bashi a banki na miliyan kaza zai faɗaɗa kasuwanci. To ƙaddara ta same shi wurin neman faɗaɗa kasuwanci, sai Allah ya kawo tasgaro, kuɗi suka lalace. Za a ba shi zakka ya biya? A'a, wannan bashi nasa dole ne? Ba dole ba ne. Haka wanda ya yi bashi yana da abin biya ya ƙi biya, yana da kadarori, ya ce shi ba zai sayar ba, saboda haka ana bin sa bashi, ana ta faɗa bai damu ba. Shin za a bashi zakka ya biya? Sam, shi ma ganin dama ya yi, da bai ga dama ba da ba bi shi ba shi ba. Haka ne jama'a? To haka shari'a ta yi bayani. Kar mutum har ma a cikin Shehu Mukhtasar Khalil ya ce mutumin ma da yana da abincin da zai ci a shekara guda, ba shi da matsala, sai ya ce bari ka gani mutum ya buɗe jin daɗi ya ƙara bashi, don idan aka zo ba da zakka a biya masa a ce ai abinci ya saya, a abinci mai ɗan karen daɗi wanda ba shi kake ci ba, da ka je ka ci kuɗinka ya ƙare a hanya, ka ce a baka zakka ka biya, ba da shi ake ba, za ciki. Jama'a, karatun nan yana shiga kuma baya fita. Allah taimake mu. Wabin sabil, ɗan tafarki wanda ya zo yana kan hanya, jama'a guziri na ya ƙare, ko an sace min, ko kaza ya same shi, ku taimaka min da taimako in tafi garinmu. To sai a duba shi a garinsu yana da kuɗi. In yana da kuɗi a garinsu, to abin da shari'a ta ce ya nemi bashi. Yana da kuɗi a garinsu, ya nemi bashi. In ya samu mai bashi ya karɓa ya tafi garinsu ya dawo da kuɗin da aka bashi bashi. To waye za a taimaka? Ibn sabilin da ba shi da kuɗi a garinsu, ba dole ne ya karɓi bashi, tunda a garin nasu ma ba shi da abin biya. Ku za ku bashi taimako ya kai ga garinsu. Jama'a, mun gane wannan? Kuma ibn sabil yusaddaqu biduni yaminin, ana gaskata shi ba sai an rantsar da shi ba. Kama ni akan hanya nake, ina neman guzuri in tafi Lagos ko Port Harcourt ko gari kaza, to ba za ka ce ƙarya kake, ko ba za ka ce sai ka rantse, sai dai wanda aka gano shi ƙarya yake yi, ko an ba shi kuɗin a ƙwace, in ji Shehu Khalil. Wanda aka gano ƙarya yake yi, ko an ba shi kuɗin a karɓe. Jama'a, mun gane? Don asali musulmi mai gaskiya ne, sai in ya lalace.
Sai a yi aiki da asalin wanda aka gano shi kuma ƙarya yake yi, yana zuwa can ya ce shi ɗan tafarki ne, ya je can ma ya mai da abin sana'a. To in aka bashi sai aka gano Shehu Khalil ya ce a ƙwace. Jama'a, mun gane ko mu gane? Da Allah subhanahu wata'ala ya gama bayanin waɗanda za a biyo zakka, sai ya ce faridatan min Allah, rabo ne daga Allah. Ya riga ya raba, ya biyo kowa nasa. Haka da ya gama maganan gado, nan ma ya ce rabo ne daga Allah, ba mai karawa ba mai ragewa. Wani zai ce zakkar kuɗi ba 40 ake rabawa a ba da ɗaya ba, ba za a yi ba. Ya ce zakkar raƙuma ba daga 5 take farawa ba, ba za a yi ba. Ya ce zakkar shanu ba daga 30 take farawa ba, ba za a yadda ba. Ya ce zakkar awaki da tumaki ba daga 40 ba ne, ba za a yadda ba. Saboda me? Allah ya raba. Ko kuma da wani zai ƙaro waɗanda aka ce a basu zakkar, wani ya ƙara biyu suka zama nawa? To biyun nasa ne, Allah baya so. Ko kuma ce a ƙaro mai hidiman ƙasa, shi ma ba shi zakka, a rubuta haka. Na tara, na 10, wani ya ƙirgo duk mace mara miji, wata mata mara mijin ta fi ka faɗa maka. In mutum ya mai da su 10, ya yi bidi'a ko bai yi ba? Ba a son biyun na Allah za a ɗauka takwas. Jama'a, mun gane? Faridatan wallahu alimun Hakim. Mukammilat mafi yawa in aka yi bayani sai a faɗi ƙarshen magana ta zama ta dace da bayanin da aka yi. Da za ka ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، السارق والسارقة فقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، سيكتشي والله لطيف خبير. Akwai ludufu a nan. Duk kowace mukammilat ƙarshen aya tana ƙara bayani ne akan bayanin da da ya ce faƙaɗa waidiyahuma, ya ce za mu maka saba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. A aziz ka isa ne sai an yanke hannunka. Aziz. Wani ya ce a yanke hannun barawo, cin zali. Amnesty International, Human Rights Watch, waye waye, ana cin zarafin ɗan adam, a yanke masa hannu. Sai aka ce bayan azizu hakim. Idan aka yanke hannun ɓarawo akwai hikima, hakimu ne ya yi, zai sa a daina sata. Wanda yake son hannunsa ba zai ɗauka yan kowa ba. Jama'a, mun gane? To haka ake fahimtar mukammilat. Jama'a, mun gane? Wa masrafu wal faqir wal miskinu wal riqu wal amilu wal madinu. Inda ake ba da zakka, fakiri da miskini mun yi bayani. Warriqu, bauta, a bawa bawa ya biya ko a biya masa ya zama ɗa. Wal amilu, mai aikin karɓar zakka ya karɓa, ya rubuta, ya tara, ya raba.
A ajiye record a file. Kuna ji jama'a? Kana ce kai ne sa'i, ina fayil ɗinka sa'i? A ce yana ƙarƙashin gadon Aisha. Ba ka da fayil sa'i? To sa'i yana da fayil. Bara ga abin da muka samu, ga abin da muka raba, ga wanda aka baiwa. Bana kuma idan wasu sun fita daga layin cin zakka, sai a goge sunansu, sai a kawo sabi. To sa'i ba fayil, wani sa'in ma ba ofis ɗin ma gaba ɗaya, ofis ɗin ma ba. A ina zai ajiye takarda? A akwatin abokiyar zamansa. Wataran zai bata, wataran zai bata. Ya sa shege cewa ai ofis Izala, ai ofis. A ganin kowace ƙungiya aka kafa, sai a ce an yi ofishinsu a wuri kaza, ko lalatacciyar ƙungiya ma. Saboda me? A tashi neman su a same su a wuri kaza. Yana neman 'yan Izala a gari ana ta yawo, ai akwai rauni ko? Yanzu ka ce ina headquarter Izala ne, baka samu gun take ba. Tarat in ka je kuma komai a tsare. Harkar duniya ma aka yi mata ofis. To shi yasa a wurin Baitul Malil Muslimina da ake ce Baitul Malil Muslimina shine mai gadon marar mai gado, wanda ya mutu ba shi da mai gado, an rasa gaba ɗaya, sai aka yi Baitul Mali munazzam. Kalmar munazzam, tsararre, ga ofis, ga wurin fitar kuɗi, ga wurin shigar kuɗi. Mun kashe wata mata ba ta da miji, ba 'ya'ya, ta tsufa, mun kashe mata kaza, mun yi mata kaza, an ba ta magani, mun kai ta asibiti, an yi kaza, duk a tsare. To in ba Izalan ba a yau, ina za ka zama irin wannan tsarin? Allah ya kawo. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Mu'allafun wa ibn sabili dha'inu wa fi sabilillahi fa huwa thaminu. Mu'allafun, wanda ake so zuciyarsa ta saba. Alifun, sababbe. Gashi nan kafiri ne ko kuma ya musulunta, shi bai a da bai san mushe haram, bai sani ba, sai da giya haram bai sani ba, yana ta yi. Ya musulunta, an jefar da mushe, zai je ya ɗauka a banza, ba sai ya saya ba, ce haram. Yana sai da giya, aka ce ya daina, haram. Abubuwa da yake samu a da, ce haram. To wannan ku ba shi zakka don ya saba da rayuwa da musulmai. Jama'a, mun gane ko mu gane? In ce kashi biyu, ko dai wanda ake kwaɗayin zai shiga ba shi kira ne, ko kuma wanda ake ganin ya shiga bai nutsu ba, a bashi ya nutsu. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wabin sabili, dan tafarki da muka faɗa, dha'in, dha'in matafiyi, yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Dha'an tafiya, safar. Wa fi sabilillahi, haka a ba da zakka don taimakawa hanyar Allah. Zamanin sahabbai, dawaki, Da raƙuma da alfadarai da jakai da makamai. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, al-aya. A sayi makamai na kariya, ba na tsokana ba. Musulunci baya tsokana. Sojoji masu ribadu, kare ƙasa, kare gari, a ba su zakka su ci su koshi. Duk lokacin da suka bukaci abinci su samu. To soja da yunwa, ina yaƙi, ina yaƙi? Saboda haka za a sai kayan aiki, za a baiwa masu aikin abinci isasshe da magunguna, an samu ciwo da sauransu. Shi yasa masana yaƙi suke cewa sojoji duk inda aka kai su aiki, a ba su isasshen salary, a ba su kulawa ta musamman, don suna bakin daga, ko su dawo ko su yi nasara. Haka ne ko ba haka ba ne? Saboda haka duk ma'aikacin tsaro, ko 'yan agajinmu, bayin Allah, Allah ya muku albarka. Ake ce tsaya a nan, ka riƙa baiwa motoci hannu kar su faɗa rami, ko kuma tsaya a nan ka riƙa duba abin hawa, kar ɓarawo mugu ya zo ya ɗauka. Idan bai ci ya ƙoshi ba, ba sai barci ya ɗauke shi ba, ko kuma ya faɗi ba. To kowa da yake aiki don ci gaban musulunci, a bashi abinci. Kun gane jama'a? Wa fi sabilillahi fahwa thaminu. Wurin ɗaukar kalmar Allah nan shine na takwas. Mun gane jama'a? Saboda haka za mu ga abubuwa da yawa za su shiga wurin fuƙara'u da masakin, za su shiga wurin wa fi sabilillahi. Fuƙara'u yanzu 'ya'yan talakawa da suka kasa biyan kuɗin university ko wata makaranta muhimmiya, idan ka ba su a matsayin fuƙara'u su biya kuɗin makaranta, bai yi ba? Ko masaki? Wasu ba ga basira amma babansa bai da kuɗi, kuma za a yafe masa ce tun da shi yana da basira ya zo ya yi kyauta. To a shigar da wannan, a zaɓa masu ƙoƙari, ‘ya'yan talakawa. Wallahi in dai mutum ba butulu ba ne, a biya ma kuɗi ka yi karatu, in ka gama karatun nan Allah ya baka aikin yi, irin mutanen da suke biya maka kuɗin nan har ka gama, bai kamata a ce baka sa su a addu'a ba. Ko za ka manta da su? To kaga za a samu riba biyu. Farko, yara sun yi karatu. Na biyu, suna ci gaba da addu'a ga wanda ya taimake su, Allah zai karɓa. Na uku, ‘yan kalara sun kare. To kana tsamman shi ɗan kalare akwai ɗan farfesa wane ne ɗan kalare? Akwai ɗan shugaban ƙasa wane? Akwai ɗan minista wane? Akwai ɗan gwamna wane? Akwai ɗan kwamishina wane? In yi ta faɗa Ko akwai ɗan sarki wane, ɗan buloniya wane yana Kalare. To da an yi wannan zai rage Kalare ko ba zai rage ba? Idan aka rage Kalare, zaman lafiya ya ƙaru ko bai ƙaru ba? To ga hanya, ga hanya. Ko musulmi suna da kuɗi, musulmi suna da kuɗi. Kawai in baka da shi ka ce kai kan baka da shi. A wallahi musulmi suna da kuɗi. Ina sarkin kuɗin Afirka ma musulmi ne, kuma shi kaɗai ba. Sarkin kuɗin Afirka ba Najeriya. To ai kowannan misalin ya nuna maka musulmai na da kuɗi. Allah taimake mu ya ba mu ikon kamantawa. Niyyatuha inda al-khuruji awjibi fi mawdi'i al-wujubi aw fi al-aqrabi. Niyyatuha inda al-khuruji awjibi, awjib wajabta niyyatuha. Ko da yake ya ce niyyatuha, ka wajabta niyyar yi ga wayayi lokacin fidda ita. Ka ce za ka yi zakka ko eh, to ka yi niyya. Innama al'amalu binniyat. Sallah sai da niyya, alwala sai da niyya, hajji sai da niyya, azumi sai da niyya, zakka sai da niyya. Ina ji jama'a, a ina ake cire zakka? Fi mawdi'il wujubi, a gurin da zakka ta wajaba ana ake cire ta. Aw fil aqrabi, ko a wuri mafi kusa. Misali, idan zakkarka ta dabbobi ta yiwu kiwo kake yi, suna tafiya suna dawowa, suna tafiya suna dawowa, haka ne? Su je su ci rani a wuri kaza, su je su yi kwana kaza a wuri kaza. To a ina za a fi da zakka? A inda ya isa nisabi kuma ya shekara. A inda ya isa nisabi kuma ya shekara. Kun gane? Zakkar kayan gona, kayi nomanka a Bauchi, na ji akwai mai yin noma a Kaduna daga Gombe, akwai mai yin noma a wurare da yawa nesa, shi kuma yana zaune a Gombe. A ina zakarsa ta wajaba? Fi mawdu'ul wujubi. A ina ya sami abin yin zakar kuma ya kai nisabi, a wurin zai ciyar, ko a ina ne? Jama'a mun gane ko mu gane? Illa idza kana al-ba'idu adama fahimil lahu al-julla wa shahran qaddima. Illa idza kana al-ba'idu adama, sai dai wuri mai nisa shi ya fi talauci a kai musu. Jama'a muna gane? Wani ya ce Allah da hikima sai ya nufi kafa Izala a Jos, inda kafirai suke gani kaman garinsu ne. Sun yi yunkuri, na ce farar ɗaya za mu kore su su gudu. Suka jarraba a gano abin ba haka ba ne a shi, amma sun haƙura kullum suna yunkuri. Kai kuma a jiharka gwamnati har taimakon addini take yi, ko ba ka taɓa gani ba? To za ka haɗa jiharka Da jihar da ake neman musulmi a kashe, kuma tsari aka Allah ne tsara. To ashe babu shakka sun fi mu buƙata. An ce nesa saboda tafiyar ta kai ƙasaru zuwa sama yi ake nufi. In sun fi ku buƙata, za ku iya kai musu zakka. Kaga wani ya fito ya ce shi har yanzu kwamitin zakkar izalan nan har yanzu bai gane ba. Ƙarya yake yi, munafiki. Ya gane, ya ƙi ne. Ah, to ai ya karanta nan ɗin. Kuna ji? Fahimin lahul jilla, to ka ɗauki mafi yawa a bawa matalautan da suke nesa ɗin. Ya halatta julla aghlab wa shaharar kuddima. Kuma ya halatta a gabatar da zakka kafin lokacinta da wata guda. Nan ma na faɗa muku, ya halatta. Jama'a mun gane? Wa aujabu aidan zakatal fitri, wa aujabu aidan zakatal fitra, wa qadaruha sa'un bi fardi sunnah min ghalib al-quti ala al-mukallafi, wa lam tafut wa ajza'at bis-salaf fi السلف. Wa aujabu aidan zakatal fitri, malamai sun wajabta zakatul fitri. Na'am. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin aw sa'an min ayi ta'amin ta'kulunahu fi baladikum ala al-hurri wal 'abdi والذكر والأنثى والكبير والصغير. Kowa ya kai azumi to zai zakatul fitri. Da yaro da baya azumi shi ma zai yi, da mara lafiyan da baya azumi shi ma zai yi. Kuna ji? Kabir, saghir, zakar, unsa. Jama'a mun gane? To zakatul fitri menene hikimarta? Daga cikin hikimomin zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin dan Abbas radiyallahu anhu, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri nuhuratan lis-sa'im. Mai azumi ya yi ƙazanta, ya yi ɗan laifuffuka lokacin azumi, ɗan kalle-kalle haka, shedan ya ɗan ji hankali, to zakatul fitri za ta tsarkake shi minan lagawi, ya shashiyar magana, warrafaf, da harkar jima'i, ba tsako na abu, wa mumatan lil masakin, da kuma ciyar da miskini miskinai. Kaga ashe zakatul fitri in an yi ta, dan kurakurai an tsarkake, sannan an ciyar da fuqara'u ko masakinu ranar sallah. Ughnuhum anis su'ali. Annabi sai ce ku wadatar da su, kar su yi roƙo ran sallah, su yi abinci su ma su ci kamar kowa. To zakatul fitri ana ba da abinci ne. Duk abincin da aka fi ci a garinku, In ka yi zakatul fitri da shi ya yi. Idan ka kyauta, kun fi cin masara da gero, ka ce kai da shinkafa za ka yi, fani in ma yi zakka ta zama abar yabo. Amma in ka yi da abin da aka fi ci ya yi. To shin ana ba da zakatul fitri da kuɗi? Zakatul fitri ana ba da abinci ne banda kuɗi. Jumhurin malamai, in banda Hanafiya, in banda duk sauran, ittifaƙan abinci aka ce a bayar. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abin da za a bayar ɗin da dibino da cikwi da shinkafa da alkama da zabib. Saboda haka bai ambaci kuɗi ba. Kuna ji jama'a? Ba sai Hanafiya suka ce ai abinda abinci yake yi ɗin nan, in an bayar, in an ba da kuɗin ma zai yi. Yace saboda haka tunda dai buƙata ce ta a ci abinci, a ba shi kuɗin ma watakila zai sayi abin da ya fi so, watakila ba shinkafar ba. Abinci in aka baka kuɗi da yawa ba sai ka sayo nama ba a dafa. Ya ce saboda haka ya halatta. Kuna ji jama'a? Shekul Islam Ibn Taymiyya da shi da wasu malamai na salaf kamar Sufyan Thauri, kamar Umar ibn Abdulaziz da su Hassan al-Basri da sauransu suka ce ana iya ba da kuɗi inda larura. Ba su buɗe abin kamar Hanafiya ba, da larura a iya ba da kuɗi. Suka ce ai wani garin ka ɗebo tsaba ka baiwa mutum, wani garin ba su da murhu a gidansu, ba murhu. Idan lokacin cin abinci ya yi, hotel ake zuwa sosai da iyalai. Akwai gun zaman iyalai, akwai gun zaman ɗaiɗaiku, a ci a ƙoshi a dawo gida. Idan wani lokacin cin abincin ya yi, a koma. Aiki ya same su, kai kasan aiki ya same. Wallahi haka ake wasu wurare. A ko Saudiya ka je, ai wasu gidajen za ga da iyalin duka an zo, kuma akwai inda za su hau sama an sa labule, dama lil'a'ila, wannan na masu iyalai ne. To irin wannan ka ba shi hatsi, me zai yi da shi? Ko ka ba shi shinkafa? To na ce maka ba shi da murhu, ba murhu a gidan. Saboda haka ya ce Shehul Islam Ibn Taymiyya da waɗannan malamai da muka ambata, Sufyanu Thauri, Umar ibn Abdul Aziz da sauran, suka ce ya halatta inda larura don maslaha. Jama'a mun gane? To amma mu garinmu gidan ko akwai murhu ko babu? In aka baka shinkafa ya kaga murna sai ce fa ne. Saboda haka mu sai mu tsaya a nan, masu larura su yi nasu, amma mu mu ɗauki na asalin shi ne a bada abinci. Ba mu wuce nan ba. Allah taimake mu. Ya ce wa ƙadarwa sa'un bi fardi sunna, gwargwadon abin da ake bayarwa sa'i mudu 3, mudun nabi 3, 4.
Muddin nabi huɗu na mutum ɗaya, bi fardi sunna, da yankawar sunna, sunna ta yanka haka, min galib quti, min galibil quti alal mukallafi, da mafi rinjayen abincin garin mukallafi zai fitar. Walam tafut, kuma wanda duk gari ya waye masa yana da abin ba da zakatul fitri bai bayar ba, walam tafut, bata kubce masa ba, ana nan ana bisa bashi. Kun gane jama'a? Ko da a ce ya kwana ba shi da shi, kafin ya tafi idi sai aka kawo masa zakatul fitri, shikenan ya isa ka cire a ciki, ko zai kare duka ka cire, ka bar abincin yinin kawai. Abinci ne ka don kana da abincin yini shi kadai, to zakatul fitri ba ta kanka, sai ka saura dole. Idan ya saura, sauran ba zai isa iyalanka duka ba. Kai iyalanka 20, abin da ya saura sa'i 3, sai ka ce ganawa, gana hajiya wance, gana hajiya wance, ina na suwane da wane da 'ya'ya babu. Allah ya yafe maka, sai dai in ka samu a yinin ka biya. Wa ajza'at bisalafi. Wani zakatul fitri lokaci yayi sai ya ce bari ya yi bashi ya cire, to ta isa, yayi ta isar masa. Kun gane jama'a? Amma ba ce ka yi bashin da baka san ranar biya ba, don tsaban neman lada a zo ne maka sallama, ana neman kuɗin da ka ɗau bashin zakatul fitri, Allah bai ɗora maka wannan ba. Rai jama'a, wanda yake da kuɗi ko ya yi aiki amma lokacin biya bai yi ba, ko kuma lokacin biya ya yi amma har yau ba a biya shi ba, to ya ɗauki bashi ya yi zakatul fitri, in an biya shi kuɗi ya biya bashi da shi yake. An nafsihi, ya biya wa kansa zakatul fitri. Aw man luzuman at'ama, ka yi wa kanka, ka yi wa wanda ya wajaba ka ciyar da shi, ba wanda kake ciyar da shi a matsayin sunna ba. Iyaye, ‘ya'ya ƙanana, wanda ya girma ya yi wa kansa, ƙanana aka wajauta maka. Da bayi, wanda yake da bayi, cire musu. Kun gane? To da ila hurrin faqirin muslima, ana baiwa ɗa a kai masa ila hurrin, a bashi, faƙirin faƙiri, muslima musulmi, su ake bewa zakatul fitr. Saboda haka ya kawo mana zakatul fitri a ƙarshen zakka ta dukiya, don an ce musu kowace zakka. Kuna ji jama'a? Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.